To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun shahararren jarumin Kannywood Umar Bana ya fito cikin ɓacin rai ya aika wa Kiristocin Najeriya zazzafan saƙo, inda ya ce lallai su kiyayi kama Musulmi suna kashewa a garin Jos, in kuma ba haka ba lallai za a yi zazzafan yaƙi tsakanin arna da Musulmi. Idan ba ku manta ba, cikin wannan sati lallai aka samu wata gagarumar matsala inda wasu 'yan ta'adda suka kai hari wanda ba a san daga inda suka zo ba, suka kashe Musulmi sannan kuma suka kashe Kiristoci. To amma kuma bayan haka, maimakon kowane ɓangare ya ɗauki asara sannan mu haɗa kai mai kira ga gwamnati ta kawo mana agaji, sai kuma Kiristoci da sauran arna suka nuna cewar su kwata-kwata ba su san haka a wannan rayuwa ba. Tunda dai aka kama 'yan uwansu aka kashe, kawai Musulmi suke zargi. Take yanke inda suka fito kan hanya, duk wani Musulmi da zo zai wuce a mota, take yanke za su fito da shi su harbe shi da bindiga, su sassara shi, sannan su ƙona gawar. Abin da suka ci gaba da yi kenan. Sannan kuma musulmanmu wanda suke zaunannu a cikin garin Jos, su ma haka aka dinga bin gidajensu ana kashe wasu, ana ƙona gidajen, abin da zai baka haushi. Sannan kuma wani ɗan gwagwarmaya wanda ake kira da Very Dark Man shi ma ya fito ya ce lallai kar Kiristocin Jos su yarda duk wani Musulmi da suka samu su kama shi su kashe. Dalilin da ya sa shi ma Umar Bana ya fito cikin ɓacin rai, inda ya ce to lallai Kiristoci yana yi musu gargaɗi da jan kunne, ko dai su daina kama Musulmai 'yan uwanmu suna kashewa, ko kuma kwanan nan wani zazzafan yaƙi ya ɓarke. Inda ya ce kuma lallai duk da Musulmi suka fito a ƙasar nan tamu Najeriya, to lallai Kiristoci ba za su iya ja da su ba. Sai dai ko da wani lokaci tunda wannan abu ya faru, kamar yadda gwamnan Jos ya fito ya yi bayani, ya ce lallai an tura 'yan sanda da sojoji domin a shawo kan wannan matsala. To amma wani lokaci za ka ga duk irin waɗannan abubuwan da za ka ji shugabannin arna sun faɗa, lallai ba suna faɗar abun nan don Allah ne ba, ba kuma suna faɗar abin tsakaninsu da Allah za a ɗauki matakin da ya dace ba. Domin irin wannan kashe-kashe na kama Musulmai a kashe haka kawai babu gaira babu dalili, kowa ya san a garin Jos ba wai abu ne wanda yake sabo ba, abu ne wanda an daɗe ana yin sa. Domin a shekarun baya, idan ba ku manta ba, akwai wasu musulmanmu 'yan jihar Kaduna wanda suka shiga jihar Plateau domin dai su je ɗaurin aure, amma kuma haka arna suka kama su ba tare da sun yi laifin komai ba, suka kashe wa'innan mutane. A wannan lokaci shi kan shi gwamnan jihar Kaduna ya fito nuna cewar lallai bai ji daɗin abin da ya faru ba, sannan kuma za a yi bincike, duk wanda suke da hannu a cikin wannan abu lallai za a kama su a hukunta su. Amma kuma wannan magana shi kenan haka ta wuce, babu wani mataki da aka ɗauka a kai. Sannan kuma akwai mafarauta su ma wanda aka kama su a kudancin Najeriya, sun dawo daga farauta cikin watan azumi, su ma haka mutanen nan aka kama su aka kashe su aka ƙone gawarsu. A wancan lokaci shi ma gwamnan ya fito ya ce lallai zai biya diyya, har ma ya zo jihar Kano, wanda ana ganin abin kamar da gaske, wanda shi kenan maganar nan ta burwa kenan, babu wani mataki da aka ɗauka. Amma yanzu ka duba ka gani nan a arewacin Najeriya, ko kuskure kai ka sake ka zagi arne, za ka ga 'yan sandanmu Allah Allah kake, duk inda ka shiga sai sun kamo ka sun ci mutuncinka, saboda lalle mu nan babu da 'yanci da za mu yi mana abu mu rama, amma su can suna da 'yanci da za a yi musu abu, ko da ba musulmai ne suka yi musu ba, lalle su fito kan musulmai su zo su yi musu irin waɗannan abubuwa. Ko da wani lokaci kuma za ka ga mu ƴan musamman 'yan arewa mu an rena mu. Duk lokacin da aka ce mun fito lalle mun kira ga 'yan uwanmu su tashi su kare kansu, za ka ga jami'an DSS suna bin mu lungu da saƙo, suna kamo mu domin su ci mutuncin mu. Amma su can arna za ka ga 'yan uwansu sun fito sun kira ga cewar lalle su fito su yi tashin hankali, ba za ka taɓa jin an ce yanzu jami'an hukumar DSS sun kama su ba. Domin yanzu Very Dark Man da ya fito yi wa'innan kalamai bayan an kafa doka na tsawon kwana 2, ya fito yi wannan kalamai, sannan ana ce wannan doka, haka arna suka fito suka kama musulmai suka ci gaba da kashewa, wanda dole kuma gwamnan Jos ya maida wannan doka. Yau da cikin 'yan uwan musulmai ne suka yi kuskure suka faɗi wannan maganan, da tuni an fara bin su ana kamawa. Domin idan ba ku manta ba, tun cikin watan azumi akwai wasu maganganu da Danfoye inda ya ce lalle in Allah ya soya da zarar an gama azumi to lalle za a kai hari garin Jos, sannan kuma za a kashe arna, wanda kuma a wancan lokaci aka ba Danfo shawara cewar wannan maganganu.
Da yi ba maganganu ne wanda suka dace ba, ya kamata ya goge wannan bidiyo. Haka kuma Danfo take yanke ya goge wannan bidiyo ba tare da ɓata lokaci ba. To amma yanzu da aka yi wannan harin, sai aka samu wasu munafukan Kiristoci inda suka fito da wannan bidiyo suna yaɗawa cewar lalle Danfo yana da sa hannu a cikin wannan harin da aka kai, wanda kuma kowa san cewar Danfo ba ɗan ta'adda ne ba. Danfo ɗan comedy ne, amma saboda suna son su ɓata mai suna, saboda irin hasada suke masa, ƙuru-ƙuru suka fito suka ƙirƙirar mashi wannan sharri, wanda kuma da dama lalle musulmai sun fito sun ba da bayanin cewa lalle Danfo fa ba ɗan ta'adda ne ba. Kuma irin wannan maganganu lalle Danfo ba shi kaɗai ne ya fara yin su a arewacin Najeriya ba. Sannan su ma Kiristoci sun yi irin waɗannan maganganu da dama akan cewa lalle za su ɗauki mataki akan musulmi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Yaƙi tsakanin Musulmai da Christians ba sai kun yi hanzari kun yi sauri ba, za a yi shi fa. Wallahi za a yi shi, sai dai ba mu sani ba lokacin ko muna raye ko ba ma raye. Wannan yaro, sai ka ci kutumar ubanka wallahi. Kai kana tunanin kai mara kunya ne ko? Mun dama ka, mun fi ka iskanci, mun fi ka rashin kunya, wallahi tallahi. A kafin na dawo kan wannan yaro, jama'a, kowa ya ga abin da ya faru a Plateau State, a wata unguwa wanda 'yan bindiga suka zo suka yi barna, suka kashe al'umma da dama. A Christians na Plateau, Christians na Jos, ban san me yasa duk lokacin da ibtila'i ko wata tarzoma ta fada a kanku, kullum tunaninku Musulmai ne suke muku. Ku cire wannan abu a ranku. Wallahi tallahi, wallahi addinin Musulunci babu ta'addanci, babu mugunta, babu keta a ciki. Ba inda kai ba, ban taba ji wani malami ya fito ya ce mana mu je mu yi wa Christians wani abu ba, wallahi babu. So ku cire wannan abu a ranku idan kuna buƙatar zaman lafiya. Idan ko ba ku buƙatar zaman lafiya, to tabbas ba sai kun yi hanzari ba, lokaci na nan zuwa. Amma ina mai tabbatar muku da cewa wannan bature da ya zo daga America yake faɗa muku ƙarya domin ya fusata ku, na rantse da Allah ba masoyinku bane, mu ma ba masoyinmu bane. A koda yaushe 'yan America ba su da buri da ya wuce a zo a yi rigima tsakaninmu da mu da ku, su kuma su yi amfani da wannan dama su cimma burinsu. Dama ƙasar nan sun yi, sun yi, sun yi, ya za a yi a haifar da rashin zaman lafiya a ƙasar nan, su kuma burinsu ya cika. Ku kuma kun kasa ganewa. Zan ba ku misali. Yau da mu Christians na arewa da mu Musulmai na arewa, yau mu je kudu, mu je Enugu ko Anambra ko Imo ko Abia ko Ebonyi, wata rigima ta tashi, na rantse da Allah, da ku Christians da mu Musulman, dukka sunan mu Hausa, kuma duka za su kashe, ba za su bambance mu da ku ba. Iya wannan, idan kuna da hankali, ya kamata ku gane cewa lalle lalle 'yan kudu fa mu kuɗin goro suke mana, amma mu ba za mu haɗa kawunan mu ba. Kun zo ku a Plateau, 'yan Plateau, Kristan na Plateau bai isa wallahi ya kori Musulmai a Plateau State ba. Haka Musulman Plateau ba su isa su kori Christians ba. Me zai hana a zauna lafiya? Amma ku ne ƙananun maganganu, kun tare mota kun cire kun yanka, kun tare mota kun kashe. Mu idan muka ce za mu yi abin da kuke yi, billahi lazi la ilaha illa huwa, barnan da za mu yi wallahi tallahi ya fi naku. Yau Zamfara, Kebbi, Sokoto, Katsina, Borno, Yobe, Adamawa, Bauchi, Gombe, abubuwan da suke faruwa a nan, shikenan sai mu fito mu ce Christians ne suke yi, ko kuma a'a, wannan kakkashe mana Musulmai da ake yi, ku me yasa ku ba kwa fitowa ku ce abin da ake yi wa Musulmai ba daidai bane ba? So ku nemi zaman lafiya. Idan ko ba za ku nemi zaman lafiya ba, mu muna daidai da ku. Mu babu fitina, ba tashin hankali a tattare da mu. Amma in dai wannan layin kuka ɗauko, to wannan bai tabbatar muku da cewa babu inda za mu je. Kuma a duk lokacin da siyasa ta kunno, na fuskanci wannan ƙasar tamu, abubuwan da yake faruwa. To iya wannan ku gane mana, 'yan siyasan nan su fa idan mu da muke talakawa, idan gabaki ɗayan mu za mu mutu, su kuma su dawwama akan mulki, wallahi ba damuwarsu ba ce. Amma ku kun zo, mun zo muna kashe kawunan mu, which is kwata-kwata ba daidai ba ne. Wannan yaro, na ga ka kafe hoton Sharfaddin kana wata magana. To don kutumar ubanka, lokacin da Sharfaddin ya yi wannan magana, magana yake akan 'yan kudu, magana yake akan kashe Hausawa da ake yi a kudu. Yanzu ka ɗauko ka kawo ka jingina wannan maganar da abin da yake faruwa a Plateau State. To shikenan, muna daidai da kai.
Wallahi tallahi, wallahi idan kuka fusata mu, za a yi abin da za a zo ana regretting. Ba ma buƙatar tashin hankali, ba ma buƙatar tarzoma, ba ma buƙatar wata fitina. Amma kar ku manta, idan tura ta kai bango, na rantse da Allah, to abin ba zai daɗi ba. Idan za ku gyara, ku gyara. Abin da yake faruwa da ku, ku sani wannan abu da yake faruwa da ku babu hannun musulmai a ciki. Kuma mu ma muna wa Allah wadai da wannan abu da yake faruwa, tunda mu ma ai abin da aka mana ko kwatan kwatan shi ba a muku ba. So idan za mu haɗe kawunan mu, mu haɗe. Wannan ita ce gaskiyar magana.